Takaitattun labaran duniya, sunana Basira Sabo na Dabo. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da jajircewar mataimakinsa Kashim Shettima, wanda ya bayyana da mutum mai amana da gaskiya da yake jin daɗi aiki da shi. A cikin wata sanarwa da Shugaba Tinubu ya fitar kan taya mataimakin nasa murnar cika shekaru 59 a duniya, ya ce tun da ya san Kashin Shatima har yanzu bai taɓa nuna gajiyawa ba wajen aiki tuƙuru don gina ƙasar nan a duk matakan da ya riƙe a baya. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa yana godiya bisa ga irin goyon bayan da yake samu daga mataimakinsa Kashin Shatima, kuma tun lokacin da ya zaɓe shi a matsayin mataimakinsa yana ya san bai yi zaɓen tumun dare ba, inda ya bayyana Kashin Shatima a matsayin nagartacce wanda Najeriya za ta yi alfahari da shi. Har ila yau, Shugaba Tinubu ya ce suna samun nasarori da yawa tare da haɗin kai wajen ciyar da ƙasa gaba. Wannan shine abin da ya kamata shugabanni su koya, a cewarsa. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa nan da kwanaki 10 masu zuwa jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da ya lalace a makon da ya gabata zai koma bakin aiki bayan kammala shawo kan duk wasu matsaloli da aka samu. Ministan Sufuri Sa'idu Ahmed Alkali ne ya bayyana hakan jin kaɗan bayan wata ziyarar da ya kai wajen da jirgin ya kaucewa hanya, inda kuma ya yaba da ƙoƙarin jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki bisa ƙoƙarin da suka yi wajen tabbatar da tsaron lafiyar fasinjoji da sauran ma'aikatan jirgin har aka kwashe su a lokacin da lamarin ya faru a baya. A makon da ya gabata ne dai jirgin ƙasan ya kauce hanya a kusa da tashar Asham bayan ya taso daga Abuja zai tafi Kaduna ɗauke da fasinjoji 618 da suka hada da fasinjoji 583 da ma'aikatan jirgin ƙasan guda 15 da ma'aikacin jinya guda ɗaya da masu goge-goge guda 11. Sannan akalla fasinjoji bakwai ne suka ji rauni a lokacin da jirgin ƙasan ya kauce hanya. Rundunar soji ƙarƙashin Operation Fansan Yamma ta ceto wasu mutane tara da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto tare da hallaka wasu 'yan ta'adda da dama bayan wani kwanton ɓauna da suka yi a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Bayanin hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na Operation Fansan Yamma, Captain David Adewushu, ya sanya wa hannu, kuma aka raba wa manema labarai a ranar Talata. Captain David ya ce aikin ya biyo bayan sahihan bayanan sirrin da rundunar ta samu game da motsin 'yan ta'addan akan hanyar Isa zuwa Shinkafi zuwa Kauran Namoda, wanda ya haɗa jihohin Zamfara da Sokoto. Kazalika, rundunar sojin sun shirya kwanton ɓaunan ga 'yan ta'adda, inda bayan ganin dakarun suka yi ƙoƙarin amfani da mutanen da aka sace a matsayin garkuwa da su, a cewar sanarwar. Hukumar kula da madatsun ruwa ta ƙasa NISA ta yi gargaɗin cewa akalla jihohin arewacin Najeriya guda 18 ne ke fuskantar barazanar ambaliya a makon biyu na farkon watan Satumban nan. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X. Ta ce sakamakon binciken wasu yankuna a jihohi 29 gami da babban birnin tarayya Abuja suna iya fuskantar ambaliya a tsakanin 1 zuwa 15 ga watan Satumban nan. Sanarwar ta ce ambaliyar za ta iya shafar ƙananan hukumomi 107 da garuruwa 631, sannan akalla manyan titunan ƙasar nan guda 50 za a iya samun tsaiko sakamakon ruwan sama da ke iya haddasa ambaliyar. Kazalika daga cikin jihohin da suka fi shiga barazanar sun haɗa da Borno da Zamfara da Jigawa da Kebbi da Yobe da Filato da Gombe da Taraba da Sokoto da kuma jihar Kaduna, a cewar hukumar kula da madatsun ruwa ta ƙasa. To a nan kuma, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya soki matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka na hana jami'an Falasɗinawa biza gabanin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a watan nan da muke ciki. Mr. Macron ya kira matakin da abin da ba za a lamunta ba, yana mai kiran Amurka da ta janye ƙudurin nata. A jawabinsa na baya-bayan nan kan rikicin Isra'ila da Falasɗinawa, shugaban ƙasar Faransa ya ce yana tattauna da yariman Saudiya Mohammed bin Salman domin faɗaɗa kiran amincewa da kafa ƙasashe biyu, kuma babu wasu hare-hare ko yunkurin mamaya ko kuma tilasta kwashe mutane da zai dakatar da shi da yarima na Saudiya daga ƙudurinsu. Mr. Emmanuel ya ƙara da cewa tabbas ƙasar ta Faransa za ta amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta cikin wannan watan a wajen taron Majalisar Ɗinkin Duniya. To da wannan labari muka kawo ƙarshen takaitattun labaran duniya na daidai wannan lokaci, kuma za a iya samun wannan da ma wasu labaran a shafukan dandalin sada zumunta kamar irin su X, Instagram, TikTok da ma Facebook a JKD Media da kuma JKD Media_. Da haka nake cewa mu kasance lafiya.